Amma shi su a aqidar su salatul fati tafi wannan salatin. To wallahi kai kafiri ne, wallahi kai arne ne. Shi yasa na faɗa matasa, duk wanda sallah ta kai shi, duk wanda hanya ta biyo da shi ya tarar da masallacin beran faira a garin nan, kai sallan juma'a sai ka sake. Wallahi sai ka sake, saboda kai sallah bayan zindiki. Kuma bari ka ji zindikin da muka faɗa, ba mu muka faɗa masa ba, bari ka ji abinda Qadi Iyad ya faɗa again a kansa. Qadi Iyad a shafi na 172, alfasul, yace alwajhu salis, yace hukuncin fuska na uku, yace wa alal qawlil akhar, akwai wasu malamai da suka yi magana suka ce la tusqitul qatl anhu tawbatuhu li haqqin nabiyyi sallallahu tawbatuhu li haqqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Idan da zai faɗi wancan maganan da ya faɗa da yazo ya ce fiw, sai aka samu ya zo ya tuba daga baya akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wallahi kisa bai faɗuwa akan sa, sai kotun shari'ar musulunci, shari'a a fakon, sai ta gayyace shi, ta rataye shi, sai ta rataye shi. Wannan shine hukuncin sa. Aka ce, sai suka ce in kana zakara hu bi naqisatin, idan aka samu ya ambaci wannan maganan domin ya rage wa manzon Allah matsayi ne, to bayan da a kashe shi kuma yana nan a matsayin arni ne. Yawa, wannan kenan. Sai ya ce fama qala fima qalahu min kadhibin aw ghairihi wa in kana mustatiran bidhalika, idan ya kasance ya ɓoye haka, ya ɓoye haka, fa hukumuhu hukumu zindiq, hukuncinsa hukuncin zindiki ne akan abin da ya faɗa, sai ya koma yana sitirta al'amarin. To suka ce hukuncinsa, kadi ya ce hukuncinsa hukuncin zindiki ne, saboda haka ɗeran faira zindiki ne. Bayan haka la tusqitu qatluhu at-tauba, wallahi tubansa baya sa a yanke a dage masa hukuncin kisa akan sa. Har yanzu hukuncin kisa na nan akan shi, har yanzu hukuncin kisa na nan akan sa. Kaji kenan. Sai ya ce saboda haka, amma malaman da suka ya ce wa hukumu hukumu zindiq la tusqitu qatlahu at-tauba indana, yace kama sanubayyinuhu qala Abu Hanifa wa ashabu, yace kamar yadda zamu yi bayani a wannan. Amma Abu Hanifa shi kadai ya saba wa jamhur akan wannan magana, akan cewa kai beran faira abinda ka faɗa baka cancanci a kashe ka a rataye ka ba. Abu Hanifa ne kawai yake dan baka mafita, amma Malikiya sun ce a kashe ka. Yawa, Shafi'iyya sun ce hukuncin kisa ne akan ka. Kaji kenan, lokacin da ka faɗi cewa salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, abinda Imamu Malik ya faɗa shine a kashe ka, abinda Imamu Shafi'i ya faɗa yace a kashe ka, abinda Imamu Ahmad bin Hanbal yace hukuncin kisa ne akan ka. Har kana da bakin magana? Har zaka zo kana magana ma wani akan abinda aka faɗa? Maganar ka hukuncin kisa ne akan ka, ko ka tuba, ko ka tuba sai an kashe ka inda ana shari'ar musulunci. Wannan shine maganar ka. Saboda ka baka da wani bakin magana da zaka faɗa wa mutane, baka da shi, baka da wannan. To bari mu ji abinda kuma shi Malam Lawan Triumph ya faɗa, shi kuma menene hukuncin sa? Malam Lawan Triumph me hukuncin sa a shari'a? Qadi Iyad a cikin littafin sa shafi na 179 yace fasulun, yace fasali alwajhu sadis, yace fuska na wato ainihin shida akan wato ainihin idan mutum ya ɗauko hikaya na wani yana yin bayani, sai aka samu sai ya yi bayani, sai wasu suka fito suke yin magana akan yayi suwal adab wa manzon Allah. Yace ga bayanin nan, yace abin da yake akwai shine, yace fa in kana akhbara bihi ala wajhi shahadati wat ta'rif, idan ya zamana mutum ya ɗauko magana yana yin bayani akan fuska na ba da shaida da yin ta'arifi akan kun ce annabi an haife shi da kaza, ƙarya kuka yi wa annabi, kun ce annabi an haife shi da kaza, ƙarya kuka yi masa, bi qa'ilihi, sai yake yin magana akan waɗanda suka yi wannan magana, wal inkar, kuma yake yin inkari, wal i'lam, yake so yayi bayani ya sanar da mutane matsayin wannan abun, bi qaulihi, da maganansa, wat tanfiri, kuma yana so ya kore ƙaryan da aka yi wa annabi, minhu, daga gare shi, wat tajrihi, yana so yayi suka akan abin da ake so a soki manzon Allah da shi. Yace fa lahu, gare shi, yace fa hadha mimma yanbaghi imtisaluhu, yace duk malamin da kaga yazo yana yin haka to ya kamata a bi shi. In ji wa? In ji Qadi Iyad. Yace bai tsaya nan ba, wa yuhmadu fa'iluhu, kuma za a masa godiya akan abin da ya aikata. Saboda haka kamata yayi, in ji Qadi Iyad, ku fito ku yi godiya mawa wa malam Lawan Triumph. Godiya ya kamata kuma sa ba ku juya maganarsa ba. To amma ƙungiyar yan ashariya, matsiyata, maƙiya annabi, yawa tsinannu, Kuka fito kuka zo kuke mene, kuke zagin sa. To Qadi Iyad ga abin da ya faɗa nan. Qadi Iyad ga abin da ya faɗa. Yawa. Qadi Iyad ga abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa shine ya cancanci Malam Lawan Triumph ya cancanta. Ku gode masa, ku yaba masa akan abin da ya faɗa. Sai ya ce wa kadhalika in hakahu fi kitabin, haka ne idan ya kasance yana hikaito wani abu ne a cikin littafi, aw fi majlisin, ko yana magana ne a majalisi, ala dariqin raddi, yana yin raddi ne wa abin da ake faɗa lahu ga manzon Allah, wan naqasi kuma aka din wan naqadi, yana yin naqadi akan abin da aka faɗa ne. Yace to akan wannan ala qa'ilihi wal futiya bima yalzamuhu wa hadha mimma yajibu wa minhu ma yustahabbu bihasabi al halati al haki. Yace wannan yana cikin abin da ya wajabta ya kawo maganan inda mutane da su gane kamar yadda aka yi kaito. To yan dariƙa, ga abin da Qadi ya faɗa. Qadi ya ce Malam Lawan Triumph ya cancanta a masa godiya ne, a gode masa akan abin da ya faɗa. Dillalan sharri. Yawa, amma mun fahimta duk rigiman ba akan maganan annabi ake yi ba. Rigima ce da ake akan mene? Akan cewa akwai bukatan a dakatar da wa Malam Lawan Triumph ya daina karatun Jawahirul Ma'ani. Wannan dai tsinanniyar littafin, shegiyar littafin nan dai, Bible din yan Tijaniya, ita dai ita ce matsalar, ita ce. Yawa, so saboda haka wallahi ba makiyan manzon Allah nan ba ɗaya irin wayannan mutanen. Abin da zai tabbatar maka ka gane shine ya fito yayi magana yake cewa ai nasu Abdul Jabbar ai yayi shi ma an bashi, an je an mika shi an hukunta shi. Abdul Inyas ai yayi, an je an hukunta shi. Dan me yasa yanzu Ahlus Sunna ga Dr. Idris ya rasu ai ba su ba da shi ba, ga wane ne yayi shi ma ba ba da shi ba. Ƙarya kake fasiki fajiri. Kai kayi su'ul adab wa manzon Allah, an mika ka, an mika ka. Ga abin da Qadi Iyad ya faɗa a kanka, amma maganar Dr. Idris bayi da alaka da maganar su'ul adab. Kuma da bakin ku sai da kuka zo kuka tabbatar daga baya, da bakin ku sai da kuka tabbatar. Yawa, da bakin ku sai da kuka tabbatar. Kazalika bayan nan ga Alkarmawi nan har suka gama karatunsu suka tashi. Alkarmawi rumbun jahilci, dan sifil over a 80s, rumbun jahilci. Yawa, daƙiƙi malam ya tura ciki kawai gaba, in ka ga raƙumi, in ka ga raƙumi wai annabi ka gani. Inna lillahi, wai har da katote fa cewa yake in ka ga raƙumi katoto to annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa tawagan yan ashariya da kuka tashi kun yi taro ne don ku kare haƙƙin annabi, ko kunya ba kwa ji, amma har kuka tashi ba wanda ya kawo maganan Alkarmawi a cikin ku? Munafukai, maƙiya manzon Allah, maƙiya manzon Allah. To saboda haka aikin ba maganan kare manzon Allah yake yi ba. A ina ake? Ana buƙata ne a yi amfani da ƙarfi a sa, saboda Malam Lawan Triumph bai yi gwamnatin NNPP ba, a sa a kama shi a wulaƙanta shi kamar yadda aka yi wa Dr. Tauhid. Tunda muna ganin cewa mun gani ko an wulaƙanta shi da izza zai dawo, saboda mu mun gani a nan da wanted aka fita kuma aka dawo da mene, da convoy din gidan gwamnati, da convoy daga presidency har ƙofar gida. IG dai sai gashi ya ba da mene, ya ba da rakiya har ƙofar gida. CP gashi ya raka malam har ƙofar gida. Dawowa ne da aka yi ta cikin izza. Haka Malam Lawan a cikin izza zai zauna a jihar Kano. Na ji matsiyaci yana cewa wai zai nemi gida zai koma Kano. Shege kafasa. Jihar Bauchi ta gagara zaunuwa a gare ka. Eh, jihar Bauchi ta gagara zaunuwa a gare ka, shine zaka koma Kano. In ka isa mana fito ga mu ga ka. Shekara nawa muka yi? Shekara 2 muna neman ka. Lokacin da kace salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, ga takaddan mu nan na matasan sunna, jewa muka yi shari'a commission su yi invite ɗinka. Me aka ce? Cewa kai ka taba accident ka buga kayinka. Sai dai a bari wa, sai dai a bari malaman ka su maka nasiha. Cewa kai a kira malaman ka su maka fada, amma ba za a yi zama da kai ba saboda ka taba accident ka buga kanka. Kaga majinyaci kenan. Yawa. So saboda haka muna magana ne akan cewa duk abin da za a yi shi, idan za a yi a tsaya a yi gaskiya. Mu abin da muke faɗa shine wallahi tallahi wani ɗa wallahi yayi kaɗan da uwa ta tsuguna ta aife shi ya ci mutuncin annabi Bukhari shi. Wallahi tallahi yayi kaɗan.
Amma duk abin da ba a yi shi ba, babu wanda kuma ya isa ya sa ne ya samu mu daura mi iyaru dini a wajen mu, ya zama mi iyaru da mizanu dini a wajen mu shine fahimtar sufayi. Wallahi duk ƙasar nan ba wanda ya isa ya samu wannan, babu shi. Saboda haka abin da ya kamata ku gane shine yan Tijjaniya wallahi ba annabi suke karewa ba, ba annabi suke karewa ba. To maganganun da suke akan cewa ai bai kamata a jingina maganan tare da annabi ba, maganan da babu ta da alaka da annabi dama kuma ta yaya za a ce an jingina ta wa annabi? Ai dama ba ta da alaka da shi. To amma muƙaddari ma cewa an yi tasrihi, Qadi Iyad ya ba da mafita a nan wajen. Taho a cikin shafi na 185, Qadi Iyad ya ce fa amma ma auradahu ala jinnati ala jihatin nafi, ya ce duk abin da wani malami zai koro akan maganan hakkin wani, akan maganan hakkin annabi, sai ya koro maganan domin ya kore. Yace ba a haifi annabi da mene da shayi ba, ƙarya ne, sai ya kore, sai ya ce ƴaƴan arna ma ana aihuwansu da shi. Sai ya ce ba a haifi annabi da tozali ba saboda tinkiyoyi ma ana aihuwansu da shi. Haka ne? Sai ya ce yayi wannan ne domin ya kore wa tanzihi, kuma ya tsarkake annabi daga ƙaryar da ake masa. Yace idan ya zo wannan, Qadi ya ce fala haraja fi tasrihil ibarati. Malam Qadi ya ce babu laifi ya bayyana wannan ibara sentence din. Ya ce ko arna ma ana aihuwansu da kaza, ya ce ko da tinkiya ma ana mata kaza, saboda dama asalin magana ba ta da alaka da annabi. Kai in baka gane bai sake cewa ya ce kai wa tasrihi hafihi, ya bayyana ta, ya fayyace ta, ya yi bayani, jahilai su gane. Yawa. To sai kuma yaya? Wai sai yaya? Ai na gaya maka kadiyar, na gaya maka beran faira. Wai wannan littafin ne fa ya saka beran faira yana karantawa ranar Juma'a. Nace Allah ya kai mu rana ba ta ƙarya, watan wata rana kana karatu zaka zo inda aka yanke maka hukuncin kisa a cikin littafin. Yana nan a ciki, a ciki idan ka zo ka inda aka yanke maka hukuncin kisa a cikin wannan littafin. Yawa. Shine. To wannan kun ji matsayarsa? Matsayarsa shine shi na ɗaurake da hukuncin kisa a wuyarsa har yanzu. Malam Lawan Triumph kuma fa godiya aka ce a masa. Saboda haka Malam Lawan Triumph, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwanka, a ƙara ba su wuta, a buɗe Jawahirul Ma'ani, a ƙaro da Durratul Kharida, a ƙaro da wato ainihin, a ƙaro da wato ainihin littafin su na diwani a saka, a ƙara da al-Ifada al-Ahmadiyya li muridi Sa'ad al-Abadiyya, a daki kan Inyasi, a rankwashi kan Tijjani, a wargaza su, a ɗaiɗaita su, a murƙusa su, su ji wa jikinsu. Malam Lawan, ƙara total ɗinka, duk wanda ya taɓa ka ya taɓa ahlus sunna. In ka taɓa mu kuma ka san gidanmu, kuma ka san matsayarmu, ba a koyar da mu akan tsoro ba, ba ma shakkan ka, rainon dutsen tanshi ne. Bayi uku suka riƙe mu wanda muke kyautata musu zato. Sheikh Jafar ba tsoro, ba kwana, ba zigza. Albani ba tsoro, ba kwana, ba zigza. Dr. Idris ba tsoro, ba kwana, ba zigza. Ko sunna. Yawa, saboda haka ko sunna ko mutuwa, ko sunna ko ranmu. Saboda haka ba wanda ya isa ya sa mana ka'ida na karantar da addini, babu shi a kasan nan. Saboda haka idan kuna neman zaman lafiya, ku koma ku ɗauki littafi ku yi karatu. Mu koma kan karatu. Rigimar ku da ku da rigimar mu da ku ta koma cikin littafi. Idan kun ki kuma ga mu ga ku.